Allahu Akbar! Haka Allah yake ba wa bayinsa muminai kariya. Shugaban jarumai na ƙasan Filistin, shugaban 'yan gwagwarmaya, 'yan tirjiya na ƙasan Filistin, Sinwar, Yahudawa sun yi masa ƙarya kala-kala. Na farko suka ce yana ɓoye cikin wani rami, baya fita wannan ramin kwata-kwata saboda tsoron mutuwa. Suka sake masa ƙarya, suka ce ya samu wani guri ya ɓoye, ya killace kansa da 'yan uwansu Yahudawan da aka kama a matsayin fursunonin yaƙi, ta yadda ba za su iya kai masa hari ba, saboda idan suka kai masa hari za su iya kashe 'yan uwansu Yahudawa. Don haka ya mayar da 'yan uwansu Yahudawa a matsayin garkuwa gare sa. Suka sake masa ƙarya, suka ce ya samu wani guri ya killace kansa, yana cikin shagali da jin daɗi, shi da matansa da 'ya'yansa suna cin mai kyau, suna shan mai kyau, ya bar mutanensa cikin wato azaba. Suka yi masa ƙarya kala-kala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kunyatar da su. Su da kansu suka zo suka ƙaryata kansu ta yadda suka yaɗa wa duniya bidiyonsa na ƙarshe, bidiyon da ya shahada insha Allahu ta'ala. Su da kansu suka yaɗa wannan bidiyon, suka ƙaryata kansu. Ashe wannan dattijon mai shekara 62 a duniya yana cikin matasa, da kansa yake zuwa wajen ba wa Yahudawa kashi, yana cikin waɗanda suke zuwa kai wa Yahudawa hari, yana cikin waɗanda suke zuwa ba wa Yahudawa wato a darasi, yana cikin ɗan gwagwarmaya. Dattijo fa mai shekara 62 ya fita gwagwarmaya shi da wasu jaruman tare da shi, sun je sun ɗanɗana wa Yahudawa kuɗarsu, sun ba wa Yahudawa kashi, sun azabtar da Yahudawa. Amma aka ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sai Yahudawan suka rinjaye su, wato suka kashe jaruman da ke tare da shi, shi kuma aka ji masa rauni a hannu jina-jina. Dattijo mai shekara 62 ya je wato ya samu wani rusasshen bene haka ya shiga, ya zauna akan wani kujera, ya zauna akan kujeran nan kamar wani sarki, ko da yake dama sarkin ne, sarkin faɗa da kafuran duniya, sarkin faɗa da Yahudawa. Ya rayu cikin mutunci da girmamawa, ya mutu kuma cikin mutunci da girmamawa. Yana kan wannan kujeran yana zaune, sai Yahudawa suka tura wato wani kyamara saboda ya je ɗauki hotonsa, ya ɗauki bidiyonsa cikin wato wannan rusasshen benin. Gashi jina-jina malam, hannunsa na hagu, hannun da bai ji rauni ba, akwai ɗan sanda haka a hannunsa, sai ya harbi wannan kyamarar nasu da wannan sandan da ke hannunsa domin ya nuna wa duniya cewa bai sallama ba, kuma ba zai sallama ba har numfashinsa na ƙarshe, zai iya abin da zai iya domin wajen yaƙar maƙiya Allah, maƙiya annabin Allah Yahudawa. Ya harbi wannan kyamarar nasu da wannan sandan da ke hannunsa. Wani abin da zai burge ka, wani abin da zai baka sha'awa, ya nuna maka jarumtar wannan bawan Allah da ƙwarjinin da Allah ya sanya masa. Yahudawa ga su ɗaruruwa sun kewaye wannan benin, ga su da muggan makamai a hannunsu, shi kuma ba komai tare da shi sai wannan sandar. Amma wallahi sun kasa zuwa su yi gaba da gaba da shi, sun kasa zuwa su yi gaba da gaba da shi. Namijin duniya shi kaɗai malam, shi aka kawo jirgin sama, jirgin sama aka kawo fa shi kaɗai don ya zo ya kashe sa. Jirgin sama aka kawo, jirgin sama ya ta buɗe wannan benin da yake cikin wuta, har dai wannan benin ya rushe a kansa. Wannan bawan Allah ya yi shahada insha Allahu ta'ala. Yahudawa shi suka yi gaggawa suka yaɗa wa duniya wannan bidiyon nasa, yadda ƙarshen sa ya kasance, yadda ya mutu. Ba su san cewa wannan bidiyon da suka yaɗa zai zama baƙin ciki da takaici da haushi a zukatarsu ba. Bayan sun yaɗa wannan bidiyon, sai suka ga mutanen duniya na ta jinjina masa akan wannan jarumtan nasa. Yahudawa masharranta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya toshe basirarsu. Wallahi da za su iya ɗaukar gawansa bayan sun kashe sa, sai su je su samu wani rami haka, sai su wato ajiye gawan nasa, sai su samu wasu ƴan uwansu Yahudawa su zo su kewaye su da wannan gawar, su ce to gashi ya kewaye kansa da ƴan uwansu Yahudawa, ya mayar da ƴan uwansu Yahudawa garkuwa gare sa. Amma duk da haka sun je sun kashe sa kuma sun kubuto da ƴan uwansu. Da za su iya wannan sharri, da za su iya wato sharri, su ɗauki gawansa su je su samu wani gida mai kyau haka, sai su je su ajiye gawan, su kawo mataye kyawawa, su ɗauko abinci masu daɗi, su zo su kewaye gurin, su ɗauko wato daloli ko zinarai, su zo su zuba a gurin, su ce to gashi nan yana cikin shagali da jin daɗi shi da mata da kaza da kaza. Amma duk da haka gashi an zo an kashe sa, ya bar mutane su cikin yunwa da azaba.
Da za su iya wannan sharrin, amma sai Allah ya toshe kwakwalensu, suka yi gaggawa suka yaɗa wa duniya hakikanin abin da ya faru. Sai gashi duniya ana ta jinjina masa, ana ta masa Allah san barka. Wallahi har Turawa na ga suna Allah san barka da irin wannan ƙarshen da yi, saboda ƙarshe ne da duk wani jarumi wanda bai da tsoro, wanda ya san abin da yake yi, zai so yi irin wannan ƙarshen. A ce har numfashinka na ƙarshe ka yi iya abin da za ka iya wajen yaƙar maƙiya addininka, maƙiya wato ƙasarka, makasa mutanenka, har numfashinka na ƙarshe iya abin da za ka iya da sanda sanda ka yi, wannan abun a yaba masa ne. Sai gashi ana ta yabonsa, Yahudawa suka ji kunya, su da kansu sun ƙaryata kansu da kansu. Wallahi wannan tsari ne na Ubangiji. Wallahi ko ɗan uwansa ne suka yi wannan tsarin, wallahi ba za su yi tsari mai kyau kamar wannan tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa ba. Allah ya masa kuma abin da yake so, saboda ga bidiyon sa na ta yawo lokacin shekaransa 59 a duniya, yana cewa ya kusa shekara 60, shekaran da ma'aiki ya bar duniya. Ya ce shi abin da yake jin tsoro, ya san yanzu ya kusa mutuwa, amma baya so ya mutu akan gado, baya so wato ya mutu saboda corona ko saboda ciwon zuciya, saboda hawan jini, saboda ciwo kaza kaza. Yace shi abin da yake so, babban kyautan da zai samu shine Yahudawa su kashe sa, ya mutu yana mai shahada. Wallahi sai ga Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa abin da yake so, Yahudawan su suka kashe sa, ya mutu ya samu abin da yake so, ya shahada insha Allahu ta'ala. Yahudawa yayin da suka ga duniya ana ta girmama sa, ana ta wato jinjina masa saboda wannan ƙarshe mai kyau da yayi, sai baƙin ciki da takaici ya kama su, sun so su wulakanta sa, sai Allah ya ɗaukaka su ta inda ba su taɓa zato ba, ta inda ba su taɓa tsammani ba. Haka Allah yake lamarin sa, inna Allah yudafi'u anil ladhina amanu. Muna fata Ubangiji Allah karɓi shahadar sa, Ubangiji Allah ji kansa ya gafarta masa. Ƴan uwan mu Filistinawa Allah taimake su, Ubangiji Allah karya Yahudawa, Allah ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kaskantar da kafurci da kafurai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.